Wata baiwa Allah ta shigo tana so ta karɓi addinin Musulunci. Daga ina kike? Daga nan Bolari. Kina so za ki musulunta? Ke kike so ki musulunta bisa raɗin kanki da amincewarki da yardarki, ko wani ya takura ke miki dole?
A'a, da ra'ayin kaina ne.
A shekarar ki nawa?
18.
18. Iyayenki kin gaya musu za ki musulunta?
Kwarai, mahaifina Muslim ne, mahaifiyata ce Kirista.
Kin gaya mahaifinki za ki musulunta?
Mahaifina baya raye.
Mahaifiyarki fa?
Tana raye.
Kin gaya mata?
Kwarai.
Me ta ce?
Ta ce na yi, yayuna duk musulmai ne.
Masha Allah. Ita fa?
Ita Kirista ce.
Masha Allah. Kun ji daga bakin wannan yarinyar ta zo daga Bolari, ta ce mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ita mareniya ce. Babata tana da rai, a danginsu akwai musulmi, dama akwai Kirista, kamar yadda mafi yawa a nan yankin Gombe ana samun wannan, gida ɗaya kaga wasu kashi musulmi, wani kashi ba musulmi ba.
Musulmi ne ya.
Saboda haka akwai haka ko? Yawwa. Ba kun san mun shekara 25 muna wannan harka, akwai abubuwa da yawa da muka sani wanda ku watakila ba ku sani ba. Saboda haka wannan baiwa Allah ta nemi izinin mahaifiyarta kuma ta amince mata. Sannan mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ta ce za ta musulunta, ta ce Allah ya ba da sa'a. Kuma shekarunta 18, kuma da amincewarta da yardarta take so ta musulunta. To zan gaya miki kalmar shahada, in karanto miki cikin harshen Larabci, in fassara miki zuwa Hausa. In kin yarda da abin da wannan kalma ta kunsa, to kin zama musulma. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah
illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Abdullahi Wa rasuluhu.
Abin da kika ce cikin harshen Larabci, daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa da zuciyata da bakina da gaɓɓaina zan aikata, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, wanda ya halicce mu, ya mallake mu, yake gudanar da mu. Kin yadda da haka?
Na yarda.
Kin ce yau na amince, na yadda Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, annabi manzon Allah ne, manzon Allah ne, annabin Allah ne, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Kin yarda da haka?
Na yarda.
Kika ce daga yau na yarda, na amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ruhin Allah, ruhi ne mai tsarki wanda Allah ya halitta. Shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yarda da haka?
Na yarda.
To wannan ya shigo da ke musulunci. Me sunanki?
Sunana Fatima.
Fatima, dama sunanki Fatima?
Na'am.
Ko so ke ki canza zuwa Fatima?
A'a, bana.
Dama can sunanki Fatima. To shikenan, yanzu kin zama Fatima musulma maimakon Fatima Kirista a da. To Fatima, Allah ya miki gamdakatar, ya soki, ya yadda kuma ya amince, ya shiryar da ke, kin zama mai biyayya, mai bi zuwa ga addinin Musulunci wanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi. Da haka muna miki congratulation, muna miki barka da zuwa musulunci, Allah ya tabbatar da ke. Akwai mata malamai suna nan, da malamatul ula da malamatul saniya da salisa da rabi'a da khamisa. Waɗannan mata an training ɗinsu sosai, su suke koya wa mata duk wani abu da ya faru ko ya taso game da addinin Musulunci. Yanzu a kai ki wajen waɗancan malamai, za su ci gaba da koya miki addinin Musulunci. Kin yi karatu? Kin yi karatu?
Ba sosai ba.
Kin yi primary da secondary?
Eh, na yi.
Kin gama secondary school?
Kwarai.
To alhamdulillah, za ki ci gaba da karatu Fatima. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci.